Ana ci gaba da ɗauki ba daɗi da kai ruwa rana kan batun kalaman Sheikh Lawal Triumph tsakanin ɓangarorin juna, wanda har ya kai Majalisar Shura ta Jihar Kano take gayyatar ɓangarorin juna da su zo su kare kansu kan ikirarin da suke yi. Magoya bayan ɓangarorin guda biyu na ci gaba da fitowa kafafen sada zumunta na ta bayyana ra'ayoyinsu. A ɓangaren masu son lallai a hukunta Sheikh Lawal Triumph na kamanta shi da Abdul Jabbar, wanda shi ma aka yi kes makamancin irin wannan a shekaru 3 da suka gabata. Tijjani Gandu, wanda mawaƙin Kwankwasiyya ne, na daga cikinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa masoya manzon Allah, jama'ar Kano, jama'ar Najeriya, jama'ar duniya baki ɗaya. Ina da wata 'yar magana akan wannan abubuwan da suke faruwa. Mutane masu kare wancan malami da yake ƙetara iyaka, yake tsallaka jallayi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu cewa a zo a zauna a kawo hujja da wani abu, ba kuma gane me muke nufi ba kenan. Ai ba a ma zo kan a zauna a kawo hujja cewa a tabbatar da cewa eh, annabi an haife shi da kwalli ko da kaciya ko da ba wannan maganar ake ba. Idan kuka tuna malami na baya, malaman maja da aka taru aka je aka titsiye shi akan kalmar da ya yi magana ce wadda yake cewa ya danganta kamar ma ya ce shi cewa ya kamar ya magana bunsuru. To ma maganar da muke a nan, ruwaya a ina wannan malami muna so mu ji a wace ruwaya, ruwaya sai shi ma a zo a titsiye shi, ruwayarsa ta nuna a ina ya samo kalmar tinkiya da kalmar arne a cikin ruwayarsa a karatunsa. Disam irin abin da aka yi malami na baya, kuma na gaya muku gwanda na baya shi kamar yake cewa, wannan kuma saki ba kaidi ya riga ya zarci ya yanke. To malaman maja ya ku zo ku sashi a gaba, shi ma a zo a mai hukunci daidai da abin da ya girba, ya zo ya nuna ina wannan kalma a ruwayarsa, a ina ya samu wannan kalmar. Akan haka ne kowa ya san abin da aka yi malami na baya akan wannan kalmar ne, cewa aka ya kawo ruwayar da wannan kalmar kawai, ba maganar eh akwai ko babu ba, a'a, kalmar tinkiya da arne muke so ya zo ya kawo mana a wace ruwa ya samo ta.
To amma Sheikh Barista Ishaq ya yi wa Tijjani Gandun martani, inda yake cewa wai cin danko haddasa kaza, inda ya bayyana cewa me ya kawo ɗan nanaye batun ilimi na addinin Musulunci.
To zargin siyasa, za a iya zargin siyasa. Me dalili? An ga waɗanda 'yan siyasa ne ba a san su da wani ɓangare na addini ba sun fito suna cewa a ɗauki mataki. An ga wani mawaki irin ɗan nanaye haka yana waƙa fim, yana waƙa siyasa, ya fito ya yi waƙa cewa a ɗauki mataki, kuma ya yi bidiyo ya ce a ɗauki mataki. To kai mawaki mai shigo da kai harka addini? Mawaki ne kai, ko mun san ɓangaren da kake. To wannan ya ƙara ƙarfin zargin cewa muna ganin cewa kamar ana son malamin nan sai an ɗora masa laifin da bai yi ba. Haka nake muke zargi. Amma me ya kai mawaki ya zo ya yi waƙa? Me yasa lokacin da ake tuhumar wancan malamin da ya taɓa janabin annabi buga kai waƙa ba? Ko kai waƙa a lokacin ka ce a ɗauki mataki? Me yasa sai wannan da baya shiri da jam'iyyar ku ko kuke ganin sa maƙiyi a gwamnatin ku, to sai shi zaka zo kai waƙa ya ɗauki mataki a kansa, amma wancan da laifi ya tabbata a kansa baka sa an ɗauki mataki a kansa ba, baka yi waƙa ba? Mu yan adam ne, dole mu zargi. Da a ce wancan kayi wannan ma kai, sai mu ce annabi kake so. Amma tunda wancan baka yi ba da yafi zafi, wanda ya tabbata ma an yi laifin, kotu ta tabbatar da cewa an yi laifin baka yi ba, sai wannan da ake ƙoƙarin dora mutum abin da bai yi ba, yayin kuma ka zo kai waƙa, kaga dole mu zarge ka. Idan wannan malamin yayi, za mu ce yayi, amma bai yi ba, ba za mu ce yayi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma alhamdulillah, kullum ina faɗa, abin da na fahimta shine gwamnan Kano yana da hankali, yana da basira, sannan yana nufin alkhairi ga al'umma. Sannan na fuskanci ya fara fahimtar cewa amana aka dora mai ta al'umma, to sani Allah zai tice shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tunda Allah ya ba annabawa amana ya ce sai ya tambaye su, kai ma sai ya tambaye ka amana. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah zai manzanni tambaya, zai tambayi ma wanda aka aikawa, kuma zai ba da labari da ilimi. Allah bai kasance baya nan, iya gurin da iliminsa da ganinsa da kuma jinsa, ya san duk abin da aka yi. Abin da muke kira shine gwamna ya adalci. Kuma alhamdulillah gwamna sai ya tura matsalar zuwa ga shura. Duk da dai shurar babu mutanenmu da yawa a ciki, wanda kuma shurar kamata ya ta zama irin shura ta Malam Ibrahim Shekarau, kowane ɓangare su kawo wakilci, dan an tashi za a yi hukunci a kowa adalci. Akwai mutanenmu a ciki, amma an sa mutanen da suka fi namu yawa. To shura ma muna musu nasiha da su ji tsoron Allah, Wannan ba harkar siyasa bace. Dan an yi wancan da yayi laifi, ba za ku zo ku ce dole sai an nemo wani ma an ce shi ma yayi laifi ba. To kaga wannan ba daidai ba ne. Abu na huɗu da manta ban faɗa ba, akwai mutanen da suke zargi ne cewa wannan abubuwan ana harzuko su ne dan mai yiwuwa ana son a fito da Abdul Jabbar. To bari a haɗa wannan wutar, wannan zargi ne mutane suke. To akwai wannan zargin. To abin da nake so na ga duka jami'an gwamnati, kuna da dama in haka ne, in gaskiya ne, kuna da dama ku fito da shi, kuma ba abin da za mu ci. Amma dai ku sani Allah ya manzo Allah alƙawarin sai kare shi, ya ce wallahu ya asimuka minan nas, kuma ya ce innaka fainakal mustahzi'in. Da masu ma izgilanci da sauran mutane, in dai suka zo za su yi ma wani abu, to Allah zai ba kariya. Shi sa Ibn Hajar a cikin littafin Ad-Durarul Kamina ya kawo kissa wani banasari yana wa'azi, amma saboda gaba duk wa'azin da zai sai ya bata Annabi sallama, sai ya ambace shi. Wani kare ya fara hajijiya zai zo ya maganin sa, wani ya ce masa ka daina wa'azi kana taɓa annabin musulmi, saboda in kana taɓa shi shine karen da yake ƙoƙarin zai zo ya maganin ka. Sai ya ce a yana kwance ne ya ga ina wa'azi ina daga hannu, sai ya ɗauka cewa tsokanar sa nake, shine yake dan wannan haniniyar. Da haka bawan Allah sai ya ci gaba. Da haka shi wannan kare ya kwato daga inda yake, ya zo ya hau kan wannan bawan Allah ya kace kace da shi, sannan ya koma inda yake kwanta. To Allah yana da hanyoyin da zai kare shi. Da haka idan ku ba za ku ba shi kariya ba, ku je ku yi abin da kuke so ku yi. In gaskiya ne zargi, ku yi abin da kuke so ku yi, amma dai ku sani Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas. Manzo Allah ba wasa ba ne. In mutum yayi ai masa hukunci babu laifi, amma mutum bai yi ba kawai a dage ta ko da ko ha maza ko ha mata ba duk crook a ce dole sai an ce yayi, wannan ba daidai ba ne. Da haka abu abin da muke kira shine ai adalci. Kunu qawwamina bil qist, ku zama masu adalci. Kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wal gurin la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ku yayya da wani mutum ya sa ba za ku yi adalci ba. Ai abu dan Allah, ai abu dan Allah. Kuma muna ganin cewa lallai gwamna akwai nagarta, akwai kirki a tare da shi, kuma na san zai yi abin da ya dace da izinin Allah. Allah ya sa mu dace.
To ƙarshen tika-tika tik dai, kamar yadda muka faɗa tun farko, Majalisar Shura ta Jihar Kano ta yi zamanta akan wannan batu a wannan Juma'a da ta gabata, inda kuma matakin da ta ɗauka shine ta gayyaci duka ɓangarorin guda biyu, ɓangaren Sheikh Lawal Triumph da kuma ɓangaren ƙungiyoyi sama da takwas waɗanda suka shigar da ƙorafi a kansa, da kowanne ya bayyana daga nan zuwa Talata ya kare kansa. Kafar Arewa Updates ta zanta da sakataren wannan majalisa, wanda kuma shine kwamishinan kasuwanci a jihar Kano, Shehu Sagagi, ya kuma bayyana matakan da suka ɗauka.
Matsayar da aka cimma shine kwamiti ya karɓi ƙorafe-ƙorafen da gwamnati ta miko masa, kuma an duba an gani, kuma yanzu ana analysis na complaint ɗin, kuma za a kalli da videos ɗin, sannan kuma za a kirawo masu petitions ɗin da kuma counter petition, su ma kwamiti ya saurare su, sannan shi ma a kira shi kuma a gaya masa ga zargin da ake masa, shi kuma ya kare kansa. To based on wannan kuma kwamiti zai zauna ya duba ya ga me ya kamata, sannan a ba gwamnati shawara. Shine gaskiya abin da aka tsayar yau.
Akwai lokaci da aka ƙayyade?
Eh, an ba su zuwa Talata, insha Allah. Zuwa Talata za mu gama dubawa, sannan kuma ina ganin Talata za kwamiti zai zauna, daga nan kuma za a yanke shawara suwa da za a fara kira.
Wani kira za ka yi ga al'umma tunda yanzu kallon ya koma kan wannan kwamiti naku kafin ku kammala?
To, ai alhamdulillahi, shi ka san komai lokaci na Allah shine ya fi, wato shine mafifici. Gwamnati ta kafa wannan kwamiti ba tare da tunanin ma wannan matsalar za ta taso ba. Kuma alhamdulillahi in ka kalli zubin kwamitin, babu zancen siyasa, babu zancen ɓangaranci, kowane ɓangare an sa shi a ciki. Saboda haka dubawan ma da za a yi da tattaunawar ma duk da yawan kowane ɓangare za a yi shi. Kawai kira na ga al'umma shine cewa lalle mu dubi jihar, babu zancen siyasa, babu zancen ɓangaranci, addini za a yi wa aiki khalisan liwajhillahi. Kuma a duba a gani, ina ganin badda wannan ma gwamnati a shura za ta tattauna kuma ta ba wa gwamnati shawara akan ma yadda za a hana akwai irin waɗannan abubuwan nan gaba. Kuma al'umma jihar Kano, kwamitin shura wanda yake ƙarƙashin wazirin Kano a Sheikh Sa'ad Waziri Gidado, kwamiti yana kira cewa da al'umma cewa da a zauna lafiya, Kuma a sani cewa Kano a dukkanin Northwest, Kano ita ce take zaune lafiya ƙalau, kuma tattalin arziki da kuma walwalar jama'a tana tafiya dai daidai yadda yake gwargwado, mun gode Allah. So me abin da za mu tabbatar da cewa an riƙe wannan zaman lafiya ɗin da ake ciki, kuma su kansu masu wa'azi, na tabbatar kwamiti zai jawo kan hankalinsu da cewa su guji da yin maganar da ba ma ilimi za ta ƙara ba. Wannan dai shine kiran da za mu yi wa al'umma cewa dai a saurare mu, kuma na tabbatarwa ganin bajiman malaman da suke cikin wannan, insha Allah zancen ma a magana adalci bai taso ba. Allah yadda za a yi adalci kuma za a kalli abin, kuma addini za a yi wa aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam son samu a gurin ba abin wasa ba ne. So in Allah yadda za a yi abin da shine ya kamata, kuma za a jawo hankalin daidai yadda ya dace, kuma za a ba gwamnati shawara.